إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa yake cewa: kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilai. Kabura alal mushrikina, Allah ya ce ya nauyaya, ya girmama, alal mushrikina, ga mushrikai, ma tad'uhum ilaihi, abin da kake kiransu zuwa gare shi. Wannan aya tana bayyana mana halin da mushrikai suke shiga, ko irin yadda musulmai mushrikai suke ji a rayukansu lokacin da ka kira su zuwa ga Allah subhanahu wata'ala shi shi kadai. Duk lokacin da aka kira su, Annabi sallama ya bayyana musu saƙonsa da Allah ta'ala ya turo shi da shi, za ka samu mushrikai wannan shine yanayinsu. Kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilai, ya nauyaya, yayi gingiringin ga mushrikai, ma tad'uhum ilayhi, abin da kake kiransu zuwa gare shi. Al-Hafiz Ibn Kathir, Al-Hafiz Ibn Kathir, Allah ta'ala ya masa rahma, ɗaya daga cikin gaggagaggan malaman duniya, musamman a babin tafsirin Qur'ani, yake tafsirin wannan ayar cikin littafin sa na tafsirin Qur'an al-Azim, yake cewa: kabura 'alal mushrikina ma tad'uhum ilayhi, ay kabura 'alal mushrikina ma tad'uhum ilayhi min at-tauhid. Sai Ibnu Kathir ya sanya abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kiran mushrikai zuwa gare shi, wanda yayi musu nauyi, wanda yayi musu gingirin gindin nan, shine tauhidi. Har kullum mushriki, duk lokacin da ka karanta masa tauhidi, duk lokacin da ka kira shi zuwa ga Allah shi shi kadai, sai abin ya masa nauyi, sai abin ya masa gingiringin, sai ya ji abin ya masa wani iban barakwai. Saboda shi ba wannan yake so ba. Abin da yake so shine shirka, abin da yake so shine kafirci, abin da yake so shine maguzanci. Haka Allah ta'ala yana fara ba mu labarin dai halin da mushrikai suke tsintar kawunansu a cikin lokacin da aka kira su zuwa ga Allah shi kadai. A wani waje Allah ta'ala yake cewa: wa idza dhukira Allah wahdahu اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. الله تعالى yake cewa: idza dhukira Allah wahda, duk lokacin da aka ambaci Allah subhanahu wata'ala shi shi kadai, duk lokacin da aka ambaci Allah subhanahu wata'ala shi shi kadai, aka ce Allah kawai, duk sanda mai da'awa ya buɗe baki ya ce Allah kadai, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, sai zukatan waɗanda ba su imani ba da lahira sai su kyamata, sai mushrikai su kyamaci wannan ambatan da kai wa Allah shi kadai, wannan kiran da kai zuwa ga Allah shi shi kadai. Allah ne fa yake ba mu labarin halin da mushrikai suke shiga. Idza zukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Dirran da dussan da aka ambaci Allah shi shi kadai, dirran da suka ji an ce Allah ne kadai mahalicci, Allah ne kadai mai azurtawa, Allah ne kadai mai biyan bukatu, kamar inda Allah din ya faɗa haka a kansa, ya ce iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, ya ce amman yujibul mudarra idza da'a. Duk lokacin da aka ambaci waɗannan ayoyi, duk lokacin da aka ambaci Allah subhanahu wataala, ka ce a zo ga Allah shi kaɗai, a kaɗai tashi, Allah ya ce ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, sai zukatan waɗanda ba su imani ba su kyamaci hakan, su kyamaci hakan, su ji hakan bai musu ba, ba su yadda ba, sai su bore, sai su tada hankali, su tada hayaniya, wai baƙin cikinsu an ce Allah ɗaya, wai baƙin cikinsu an ce Allah shi kaɗai. Haka Allah ta yake ƙara ba mu labari a wata aya.
Yake cewa zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum. Zalikum idza du'iya Allah wahdahu. Haka lamarin yake, ku da an kira Allah shi kadai, idza du'iya Allah, idan aka roƙi Allah shi kadai, kafartum, sai ku mutunci, sai ku sa kafa ku shure, sai ku tada tarzoma. Idza du'iya Allah wahdahu kafartum. Allah ya ce wa in yushrak bihi tu'minu, da an wa Allah shirka sai ku gamsu. Mushrikai ka'idar su kenan wannan da Allah ta'ala ya faɗa, in dai za a ambaci Allah shi shi kadai, to sunan ne wajen bore ɗinsu. Amma da an ambaci, da an mai shirka, wa in yushrak bihi, da an yi shirka da shi, tu'minu, Allah ya ce sai ku gamsu. Da yan musulmi, akan wannan matashiyar, a wannan matashiyar ta irin wannan bore da ƙin yadda da ƙin lamunta da mushrikai suka saba a duk lokacin da aka ambaci Allah shi kadai, wannan mutumin da ake kira da suna Abubakar Maɗatai, duk mai neman shafinsa ya je ya rubuta Khalifa Abubakar Maɗatai, Khalifa Abubakar Maɗatai, ya yi postin wannan mutumin kimanin kwana 3 ko 4 da suka wuce, yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga masifa ta faru. Ku jira fa, ku ji fa, masifa ta faru. Masifa ce ta faru, yake istirja, yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ji me masifar, dan Allah masu sauraro ku biyo mu. Yace an samu nasarar kautar da hankalin mutane daga faɗin kalmar amin saboda annabi. An samu nasarar kautar da hankalin mutane daga faɗin kalmar amin saboda annabi. In an yi abu ya ce, an yi addu'a ya ce amin saboda annabi. Abubakar Maɗatai yayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace an samu nasarar karkatar da hankalin mutane daga faɗin cewa amin saboda annabi. Yace sun koma cewa amin ya hayyu ya qayyum. Yace an komar da mutane sai dai su dinga cewa wai amin ya hayyu ya qayyum. Yace ba wai hakan babu kyau ba ne, wato faɗin Allah ba wai ba kyau ba ne. Mun san sunan Allah ne mai girma wanda ake faɗarsa domin ya ba da nasara a kan komai. To amma an ƙirƙiri hakan ne, ina so ku tuna ku biyo mu yan uwa don mu ji waye ƙirƙiri cewa ka ce amin ya hayu ya qayyum, mu ji waye ƙirƙira. Ice amma an ƙirƙira hakan ne da wata manufa marar kyau. An yi hakan ne saboda a zarewa mutane annabi, bai ce sallallahu alaihi wasallam, amma ni zan faɗa ba zan iya faɗa haka gaya ba. Ya ce an yi hakan ne saboda a zarewa mutane annabi, wallahi haka ya rubuta annabin gaya mala. To sallallahu alaihi wasallam, daga zukatansu a daina cewa amin saboda annabi, domin yawan ambaton nasa yana ƙara wa masoyansa ƙaunarsa, kuma mutane suna faɗin haka ne a rashin sani. To don haka sai a faɗaka, Allah ya kiyaye mu. Yan musulmi, za mu bi wannan magana ta wannan kasur gumin maƙiyin Allah, maƙiyin Allah, ɗan adawa da Allah, mai bayyana ta a fili har a social media. Za mu bi maganar nan tasa gaba-gaba don mu dawo da hankalinsa, la'allahu yu'min, kula Allah ya dawo ya imani, don mu nuna wa duniya irin yadda waɗannan sufaye, irin yadda wa'annan 'yan Tijaniya suke dasa ƙiyayya da gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala, amma fa wai da sunan kuma san manzan Allah. Farko ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga wannan istirja Allah ya faɗa mana a suratul Baqara, abu ne da ake yin sa idza asabatuhum musiba, idza asabatuhum musiba. To za mu ji meye musifar da ta faru maɗatayyai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masifar ita ce wai ana cewa amin ya hayyu, ya ka amsa ya hayyu Ya kai rayayyen da baya mutuwa, ya qayyumu, ya kai tsayayye da kansa, tsayayye a da waninsa, wanda ya tsaya wa waninsa. Allah kenan. Wannan shine masifar da ta faru wacce Maɗatai yake wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masifar ita ce ana ambatan Allah lokacin da aka yi neman biyan buƙata, sai ka ce Allah ya biya buƙatar dan sunansa alhayyu, dan sunansa alqayyum, kamar inda Allah ya horar da musulmi cewa su roƙi Allah da sunayensa. Allah ta'ala yake cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah ne ya ce a roƙe shi da sunayensa. Wannan sai ya zama kuma bin wannan umarnin na Allah, yi wa Allah ɗa'a wajen a roƙe shi, a ce ya Allah ka amsa don sunanka alhayyu, ka amsa don sunanka alƙayyumu, kamar inda ka wa kanka su ka ce Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Wannan sunaye na alhayyu da alƙayyumu Allah ne ya sa wa kansa wannan suna, kuma Allah ne ya ce a roƙe shi da sunayensa, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, ku roƙe shi da su. Allah ya maimaita alhayyu sunan nasa, ya maimaita wannan sunan alqayyum ba so ɗaya ba, ba so biyu ba a cikin littafinsa mai tsarki. Amma tare da haka wai bin wannan umarnin na Allah, a kira Allah da waɗannan sunaye nasa, ya zama masifar da Maɗatai yake iya mata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ala la'anatullahi ala kafirin. Wannan shine wa hum yakfuruna birrahman. Ya ci gaba da cewa an samu nasarar kautar da hankalin mutane daga faɗin kalmar samin saboda annabi, sun koma cewa amin ya hayyu ya qayyumu. To kun ji matsalarsa. Wai an samu nasarar kautar da hankalin mutane daga cewa amin saboda annabi, an koma cewa me? Wani an koma cewa me? Amin ya hayyu ya qayyum. Ma'ana an daina cewa amin saboda annabi, ana cewa amin Allah ka amsa mana dan sunayenka da sifofinka, wanda sifofin Allah Allah ne, wanda sunayen Allah Allah ne. Bakin cikin Maɗatai, dan me za a ambaci Allah? Dan me za a ambaci Allah shi kadai? Ba ma ko shi kadai ba, wai dan me za a ambaci Allah dan biyan bukatu, kamar inda ya fassara ma'anar abin da ake yi. Ina ba da manta, dan me laifin shine masifar da yawa inna lillahi ita ce ana ambatan Allah shi kadai, a ce amin ya hayyu, amin ya qayyum. Wannan shine laifin fa da aka yanwa. Dan Allah kun taba jin kafirci irin wannan kafircin? Kiyayya ga Allah, bayyana kiyayya da adawa wa Allah mahaliccin ka Maɗatai. Yanzu wanda ya halicce ka Maɗatai shine kake bayyana wannan irin baƙiyar baƙar mugunyar adawa da kiyayya, har kake kiran, har kake inna lillahi saboda an ambace shi. Me bambancin ka? Dan Allah ku gaya mani, wannan ba shine halin arnan nan da muka buɗe karatun nan da su ba? Wai wannan cewa a ce ya hayyu ya qayyumu, a ambaci Allah shi kadai, a yi tauhidi dan neman biyan bukatu daga Allah shi kadai. Kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilai, kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilai. Mun yi ishara, Ibnu Kathir da ido kan wannan ayata tafsiri ya ce kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilayhi min at-tauhid. Yanzu wannan ai tauhidi ne Madatai, cewa a ce amin ya hayyu ya qayyumu, a nemi ɗaukin biyan buƙata, a nemi biyan buƙatar daga Allah shi shi ɗaya. Wannan irinsa ne abin da Abu Jahal in ya ji an faɗa yake jin haushi, kai ma kake jin haushi. Wannan shine abin da Abu Lahab da duk wani bamaguje da aka yi a tarihin duniya in ya ji an yi shi ma sai ya dugunzuma, ransa ya ɓaci, ya ji ba daɗi, wai an laifin shi ne an ambaci Allah shi kaɗai. Shi ne kai ma yanzu kake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? An yi shirka ne? A'a, an ambaci Allah shi kaɗai, shine abin masifar da ta faru. Saboda haka Yawwa musulmi, shi sa muke gaya muku waɗannan mutane ba ƙananun maƙiya Allah ba ne ba, ba ƙananun mushrikai ba ne ba, ba ƙananun maguzawa ba ne ba. Menene aibi? Menene aibi har da za ka yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Kai, muƙaddara ƴan uwa musulmi, a aƙidar maɗatai annabi yana biyan buƙatun. Muƙaddara ba shi kenan ba dai? A aƙidar maɗatai Allah yana da abokan tarayya. Yana da abokan tarayya, yana da sa'anni da suke kafaɗa da kafaɗa da shi wajen biyan bukatun bayi, wajen azurta bayi, wajen yaya bala'i, wajen yaya masifu. Maɗatai a aƙidarsa ba Allah ne kaɗai yake wannan ba, akwai wasu. To amma Allah yana yi ko baya yi? In yana yi, to me dan an kira shi tunda yana yi? Me abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Me abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Tunda yana biyan bukatun shi ma Allah ɗin sai aka kira shi. To menene gabar da zaka yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Menene gabar? Muƙaddara aqida ta maguzawa, ta arna, ta kiristanci a rigar musulunci, akwai wani tare da Allah da suke biyan bukatun bayi, suke iya warware matsalolin bayi, suke yaya musifin bayi. Ma'ana kai a aƙidarka ta maguzawa, ta arna, ta kafirai, ta mushrikai, akwai masu yi tare da Allah. Allah yana da sa'anni, yana da sa'o'i da suke yi tare da shi wannan ayyukan na azurtawa da yaya musifu da yaya kunci. Muƙaddar kai a aƙidarka ta arna akwai mai yi tare da Allah. To amma Allah yana yi ko baya yi shi ma? In yana yi, me dan an kira shi? Me abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Sai tsabar arnanci da maguzanci. Wallahi, wallahi, billahi la ilaha illa duk arnan da Allah ba mu labari a Qur'ani, idan su ne suka ji wannan duriyar an ambaci Allah, ba ambaci ababen da suke kira ba koma bayan Allah, ba za su yi wannan inna lillahi ba, ba za su ɗaga wannan hankalin ba. Kuma zan baka dalili daga Qur'anin. Wannan shine halin da Allah ta'ala yake faɗa mana. Kun kyamaci Allah, kullum aka ambaci Allah sai ku kyamaci abu. Wa idza zukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Kullum aka ambaci Allah wahdahu sai sun kyamata. Kyamata kuke madatai, madatai halin arna ne, arnanci ne wannan abin da kuke yi. Me kuke karanta ne? Wai ina alaƙar ku da Qur'ani? Me da wa kake adawar yanzu? Yanzu wannan adawar ita ma da Muhammad bin Abdul Wahhab kake yi? Ko da Allah kake adawa, da Allah kake rigima? Wallahi sai ya karya kashin bayanka. Wallahi ba a rigima da Allah, ba a jan daga a ja layi da Allah. Wallahi sai ya karya kashin bayanka. Na rantse maka da Allah, na rantse maka da Allah, in dai wannan shi ya tafarkin ka, tafarkin arna, kiyayya ga Allah da kyama lokacin da aka ambaci Allah shi kadai, kai ka tsani ka ji an ce Allah shi kadai, kai ka fi so ka ji an ce ba shi kadai ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai kullum bakin ci ga shine a ce Allah shi kadai ne, shine tashin hankalinka, shine barazanarka, shine abin da zai dugun zuma ka. Ya za a ce Allah shi kadai bai isa ba? An ba shi matsayin da bai kai ba ko? An ambaci Allah an ce amin ya hayyu ya qayyumu, kai kuma hankalinka ya tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A shafin Facebook ya rubuta wannan. Mu karasa maganar nan ta faɗa ta. Yace an samu nasarar kautar da hankalin mutane daga faɗin amin saboda annabi, sun koma faɗin amin ya hayyu ya qayyumu. Sai ya ce wai ba wai hakan babu kyau ba ne, wai kaji wai kiran Allah ne wai ake shi ake jefa shi tasko na wai tsakanin da kyau ba ko ba kyau. Magana ka ta nuna babu kyau, ba abin da zaka tare mana. To amma mu je ishe, amma ba wai hakan babu kyau ba, ba wai hakan babu kyau ba ne. Mun san sunan Allah ne, ya ce mun san sunan Allah ne. To in sunan Allah ne kuma idan da kyau, me yasa kake inna lillahi akai? Idan ka san sunan Allah aka kira, in ban da kiyayyarka ga Allah, idan ka san hakan ba wai ba kyau ba ne, Dan me kake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Yanzu sai ka shigo gida kawai dan kaga ɗanka yana nafila sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In an ce me yasa? An kautar da hankalinsa daga salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, an kautar da hankalinsa da karatun Qur'ani, ya koma yin nafila. Inna lillahi. Akwai mahaukacin da zai faɗi wannan? Kakkare na mana hankali mana. Da mu ba kake magana, ka san da su kake magana? Da masu tauhidi kake magana, ba da arna ma guzawa irin kan mahaukata lahum qulubun la yafqahuna biya kake magana ba. Kaji ba? Wai ba wai hakan babu kyau ba ne, mun san sunan Allah ne. A to me yasa ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una? Me yasa ka faɗa haka? Kakkare na mana hankali mana. Ai duk wanda zai karanta rubutunka a sama ka buɗe shi da inna lillahi gashi jama'a. Ya buɗe rubutunsa da inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka ne, gashi na sama ko ba gashi na sama ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da shi ka buɗe, masifa ce. Duk abin da zaka rubuta a cikin sakonka dole masifa ce ta faru. Idza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka Allah ya ga mana. Ko baka san yaushe ake faɗa inna lillahi bai ta ba, ka yadda bakin daƙiƙi ne kai da baka san ina ake faɗa ta ba tukunna? Ba za ka yadda ba, ka san me kake yi. Yace mun san sunan Allah ne mai girma. Allah yana da girma a gurinka? Ai da ka gano cewa an ambata sunansa ba za ka yi bore ba. Ai ba wallahi Allah bai da girma a gurinka ba tai. Na rantsi da Allah bai da girma. Jama'a, in an ce ka yadda da cewa Allah mai girma ne, to ba za ka zama ka yadda da Allah mai girma ba ne sai in ka yadda babu mai girman da ya kai shi. Kowa ba wanda ya kai shi cikin halittunsa. Ba yadda za a yi Allah ya halicci bayi kuma wai cikin bayin a samu wanda ya fi shi ko a samu sa'ansa. Kai ku a gurinka akwai sa'ansa, akwai ma wanda ya fi shi. Domin a gurinka faɗin amin saboda Annabi ya fi faɗin amin saboda ya hayu ya ƙayyum. Ya ce wanda ake faɗarsa domin yawwa, ice mun san sunan Allah ne mai girma wanda ake faɗarsa domin ya ba da nasara akan komai. To waye mai ba da nasara akan komai? Kaga ana faɗar ya hayu ya qayyumu dan neman ya ba da nasara akan komai. Sai kake adawa kuma da a faɗe shi, sai dai a ce saboda Annabi. A aƙidar ka kenan Annabi yana ba da nasara akan komai. Ɗan wa musulmi, wannan fa shine fa arnancin waɗannan mutanen. Wannan shine maguzancin waɗannan mutanen da na rantse muku da Allah. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk mai barazanar mutuwa da kiki ne kawai ya zo ya aikata. Wallahi tallahi, yadda aka kashe annabawan Allah saboda fada da arnanci da mushrikai da shirka da tara Allah da wani da bayyana kiyayyar Allah subhanahu wataala, wallahi sai dai a digar da jinin mu akan wannan. Mun shirya tsaf irin yadda ba kwa tsammani wallahi. Dan na rantsi da Allah, duk wata barazana taku da duk wani ihu naku, billahi alladhi la ilaha illa huwa, billahi alladhi la ilaha illa huwa, babu abin da zai kara mana an banda kaimi. Duk lokacin da arna suka zaburo sai mu tuno sanda su Abu Jahal suka zaburo. Dan Allah kai in ba mahaukaci bai shi zaka yi rauni. Duk sanda irin su madatai suka zaburo sai mu tuno sanda duk wasu makamantansu da suka gabata suke zaburowa. Nawa suka zaburo wa Ibn Taymiyyah? Ya kashe Ibn Taymiyyah kafin lokacin ajalinsa. Ya hana Ibn Taymiyyah bayanin aqidarsa kai kafin Ibn Taymiyyah da Ibn Taymiyyah koma baya yirbas koma kan annabawan Allah. To sai ya ce barkuci paragraph na gaba. Ice to amma ice an yi hakan ne, to zai faɗa mana manufar da ta sa ake kiran Allah don biyan bukatu. Ka Allah ya Allah ya tsine wa arnanci mala, Allah ya tsine wa kafirai. Ala la'natullahi alal kafirin, ala la'natullahi alal mushrikin. Wai zai faɗi dalilin da isa ake cewa amin ya hayyu ya qayyum. Ice an yi hakan ne saboda azar. Ice to amma an kirkira hakan ne da wata manufa mara kyau. Cewa ya amin ya hayyu ya qayyum manufa ce mara kyau. Duk wanda ya kira Allah manufa ce mara kyau. Duk wanda ya ce ya Allah ka biya mana bukatunmu don sunanka alhayyu, don sunanka alƙayyumu, manufa ce mara kyau. Wai fada ike da manzan Allah. Manufa ce mara kyau. Kiran Allah mummunar manufa ce. Kiran neman agajin Allah mummunar manufa ce. Kiran sunayen Allah da Allah ice a roƙe shi da su, walillahi asma'ul husna fad'uhu biha, wannan aikin mummunar manufa ce. Kiran mutane da su roƙi Allah da sunan Allah Wannan mummunar manufa ce, wannan ba manufa ce mai kyau ba, in ji Maɗatai. Waye ce mu roƙe shi da sunayensa su alhayyu da su alqayyum? Waye ce mu ce ya hayyu ya qayyum? Waye ce mu ce ya rahmanu ya rahim? Waye ce mu ce ya razzaqu ya fattah? Waye ce mu ce ya alimu ya? Waye ce mu roƙe shi da sunayensa? Wanda Maɗatai ya ce mummunan manufa ce wannan, shine Allahn da yayi Maɗatai, Maɗatai yake kafirce mai. Allah ne ya ce walillahi al-asma'ul husna, Allah na da sunaye mafiya kyau, fad'uhu biha, ku roƙe shi da su, da sunayensa, ku roƙe shi da sunayensa. Sai ka ce amin ya hayyu ya qayyum. Maɗatai ce wannan mummunar manufa ce. Maɗatai ya ce wannan mummunar manufa ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi sallama yayi gaskiya, ya ce la ahada asbara ala adad yasma'uhu min Allah. Babu wanda ya fi Allah haƙuri kan cutar da ake mai yana ji sama da Allah. Wa ake cuta yana jin cutar kuma yayi haƙuri, wa ya fi haƙuri sama da Allah? Kai yanzu in banda haƙuri irin na Allah, in ya darkake Maɗatai a wannan gurin, in ya darkake shi a wannan gurin, me za a yi? Bai cancanta ba. Wallahi ya cancanta Allah ya darkake shi ya duke shi a gurin. Ka dubi abin da Allah ya yi kira da a aikata, ka ce mummunar manufa ce ta sa ake yi. Wai yau in na koya wa mutane su roƙi Allah da sunayen Allah, wannan mummunan manufa ce. Aya a suratul a'rafi mummunar manufa ce. Yaɗa ta da karantar da mutane ita da ɗora al'umma kanta, wannan mummunar manufa ce. Wannan mummunar manufa ce a gurin wannan mutumin. Wannan mummunar manufa ce, ba manufa ce mai kyau ba a gurin Abubakar Maɗatai. Ya ce kuma an yi hakan ne saboda a zare wa mutane annabi. Haka ya faɗi annabi tsura gaya. Da an magana su ce su masoya manzan Allah ne, amma wai sunan annabi ya faɗa gaya kamar wani sunan uban shi, kamar wani sunan uban shi ya ambata sunan annabi gaya ya wuce. Haka in zai faɗi Allah ma ba zai ce subhanahu wata'ala ba, haka zai faɗe shi gaya ya wuce. Amma kai da ka ce Ahmad Tijjani ka wuce, sai a ji haushinka baka ce radiyallahu anhu ba. Ishi an yi hakan ne saboda a zare wa mutane annabi daga zukatansu, a daina cewa amin saboda annabi. Haka dai yake faɗar annabin gaya. Yan wa musulmi, wai dama a gurin sufaye kun yadda in dai an ambaci Allah to an kore annabi? Kun yadda a gurinsu in dai ka ambaci Allah, in ka ce Allah, to a ƙa'ida su a gurinsu ka kore manzan Allah? Kun fahimci wannan magana ko ba ku fahimta ba? Gashi ƙarara yake cewa wai faɗin ya amin ya hayyu ya ƙayyumu, faɗin amin ya hayyu ya ƙayyum zare wa mutane manzan Allah ne a zukatansu. Yaushe ambatan Allah zai zama zare manzan Allah? Wa ya zo da ambatan Allah? Wa ya koyar da ambatan Allah? Wa ya zo ya sanar da duniya Allah ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama? Ta ya dan an ambaci Allah kuma zaka ce an zara manzan Allah? Inna lillahi. Wai kai me kake ɗauka? Wai manzan Allah na ɗan adawar Allah ne kake ɗauka ne? Ta yadda da an ambaci Allah sai ya bari, sai ya zama baya gurin duk da za a ambaci Allah? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai manzo Allah sallama ɗaukar sa kuke sallallahu alaihi wasallama wani ɗan adawa, wani kishiya ga Allah, wanda garam ake cin karo in ambaci Allah ba zai samu ba gurin. Shi da an ce Allah to ba shi. Haka ku kuke ɗauka? Ya za ka ce faɗin ya amin ya hayu ya ƙayyum wai zare manzan Allah ne daga zukatan mutane? Ai lokacin da mutum ya san Allah, ya dararsa Allah, ya girmama Allah, ya so Allah, ya ɗaga Allah, ya Garba Allah, ya yadda da Allah, to wannan mutumin in bai yadda da manzan Allah ba, in bai, ya za ka ce in yi wannan ya rabu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Annabi sallama kishiyar Allah ne.
Wato Annabi sallama baya karɓar kishi, inda an ce amin ya hayyu ya qayyum, to shikenan an cire Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Saboda haka yan uwa musulmi, Abubakar Madatai ya ce an ƙirƙiri hakan ne da wata manufa, domin nufin a zare manzan a zare annabi, dan duk ba wani sallallahu alaihi wasallam maganarsa. Yace a zare annabi daga zukatan mutane. Yace domin yawan ambaton nasa, wai yawan ambaton manzan Allah yana ƙara wa masoyansa ƙaunarsa. To yawan ambaton Allah fa, Abubakar Madatai, yawan ambatan Allah fa shi ko me yake ƙara wa mutane? Ƙiyayyar manzan Allah? Yawan ambatan Allah, ƙiyayyar manzan Allah yake ƙara wa mutane? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan yawa musulmi a taƙaice sai yake cewa kuma mutane suna faɗin haka ne a rashin sani. Wato faɗin ya hayyu ya qayyum jahilci ne, rashin sani ne yasa ake faɗin ya hayyu amin ya hayyu ya qayyum. Wai rashin sani ne yasa kuke cewa amin ya hayyu ya qayyum. Da kun sani da ba za ku ce amin ya hayyu ya qayyum ba, sai dai ku ce amin saboda annabi. Wallahi yadda ka faɗa ne dan wai ce sufaye wawaye. Wallahi in dai kana neman wauta da gaɓotaranci ka samu mutanen nan ta kare. Jerin zance wannan zance da yaren Hausa, wallahi ba sa iya yin zance wanda yake making sense. Ba sa iya yin zance wanda yake ba da ma'ana da mai hankali in zai san masu hankali suka yi ba mahaukata ba. Kullum suka yi magana sai ka ji ƙanshi, sai ka ji ƙanshi na hauka da rashin tunani da rashin lissafi a ciki. Ka ji ana bayyana ƙiyayya ga Allah wai a madadin a daga manzan Allah sallallahu ta'ala sallama. To shikenan, ina ƴan maja, ina ƴan maja, ina ƴan gadon kai Usman bin Affan, ina Dr. Muhammad Muslim Ibrahim na Alƙalam University, ina wannan yaron Kabiru Abdulhamid. Me kuka ce akan wannan da yake faɗa da Allah, yake yakar Allah? Shi wannan muna na ladabi ne ga manzan Allah ko kuwa ga Allah, ko kuwa menene? Zagin Allah ne ko menene? Gashi ya ce kiran Allah ya hayu ya qayyumu dan a biya bukatu, wannan aikin mummunan manufa ce ta sa ake yada shi. Ina raddin ku gare shi? Kun mai raddi ko sai an samu lokaci? A kai ba za ka taɓa, in duk duniya za su yi wa Maɗatai raddi, ai kai baka isa ka iya bayyana raddi ga Maɗatai ba. Kai dai Kabiru kifi na ganin ka bai baka isa ka bayyana ba. To yawa musulmi, bari mu ɗan ja akalar maganar wani janibi daban, ku yi haƙuri. Waɗannan mutane sun ce wai duk sanda muka ce a zo a bauta wa Allah shi kaɗai, to wannan na ƙunsar ɓatanci ga manzan Allah sallallahu ta'ala sallama. Wanda mu ba mu faɗi haka ba, wanda mu ayoyin ƙur'ani ne muke ja. Ayoyin ƙur'ani su muka ja waɗanda suke nuna babu wanda ya isa ya kawo agaji, babu wanda ya isa ya kawo tallafin gaggawa yayin musifu, babu wanda ya isa ya biya buƙatun da zuciyar nan taka take ajiye da su. Zuciyarka na cike da matsaloli, na cike da buƙatu da kake neman biyan waɗannan buƙatun, da kake neman cimma waɗannan buƙatun. Waɗannan buƙatun da kake da su a zuciyarka, waɗannan ainihin matsalolin da kake buƙatar warware su a cikin zuciyarka, su ne muka ce babu wanda ya isa cikin halittar Allah, a sama ko a ƙasa, a jinsin mala'iku ko a jinsin mutane, babu wanda ya isa ya biya masu idan ba Allah ba. To waɗannan mutanen ku tambayi duk wani mushriki ya yarda da wannan magana ko bai yarda ba. Wannan fa ita ce wai abin da suke ja, wai Allah yana da abokan tarayya, yana da sa'anni, yana da wanda suke kafaɗa da kafaɗa da shi wajen biyan bukatun bayi ko babu. Wai akan wannan muke rikima da mutane da suna shiga masallatan ku. Wallahi za ku kore su, kore su da arna ne. Duk wanda yake ja wai da Allah yana da abokin tarayya, wai Allah yana da wanda suke kafaɗa da kafaɗa da shi, shi ya warware matsalolin duniya, shi ma ya warware. Wai akwai wani mai gudanarwa da duniya tare da Allah, mai iya ɗagawa ya sauke, mai bayarwa ko ya hana, wai tare da Allah. To wannan fa shine fa asalin abin da muke faɗa da mutanen nan a kansa, shine har ya zaburo shi Maɗatai ya zo yake wannan mummunar magana da take zagin Allah ce, bayyana adawa ce, bayyana ƙiyayya ce ƙarara ga Allah subhanahu wataala.
Da bayyana wa duniya cewa wai ambatan Allah da kiransa don biyan bukatu, wai ka ce amin ya hayyu ya qayyum, wai wannan koya wa mutane wannan da dasa wannan cewa su dinga roƙon Allah da sunayensa kamar inda Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'u biha, wai wannan mummunan manufa ce ta sa ake yi. Wai ana so a cire annabi ne a daina cewa amin saboda annabi. Kun ji asalin gabacin fa ya gina magana kafirci ne ya gina kan kafirci. Yasa kuka ji magana ina na kasha shi, ban damu da in ce arnanci bace ba, saboda na san kafirci ne. Mabuniya alal kufri fa huwa kufr, duk kafirci ne, shirka ce da Allah subhanahu wataala. Saboda haka al'ummar musulmi, ku fahimci kawai gaban nan, ku daina duk wahalar da kanku. Wai Allah shi kadai ne ko yana da abokan tarayya cikin gudanar da duniya? Wannan shi ne fa gaba ɗaya gaban sabaninmu da su. Domin biyan bukatun bayi, warware matsalolin bayi, azurta bayi, sauke ba, daga bayi, sauke bayi, duk wata abu da ake yi wa bayi, wannan shine rububiyya, aikin Allah ne. Wai faɗan da muke da su, sun yadda Allah ne kaɗai yake gudanar da duniyar nan ko tare da Annabi sallallahu alaihi suke gudanar da duniya? Wannan shine gaban sabanin. Ka gane kan wani ya yaudare ka. Ina ba dan fahimta. Yanzu ya tafi wai amin saboda annabi. Ba zancen amin saboda annabi ne, magana ce ta kuna ganin Annabi sallama yana yin duk abin da Allah yake yi a duniyar nan. Babu wani abu da Allah ne kaɗai yake. Domin idan dai har zaka roƙi Annabi sallama biyan bukatu, to daga cikin bukatuna shine Allah ya tsawaita kwana na cikin da'a. Ba rayawa ba kenan? To zan kira annabi ya raya ni kenan. Yuhyi kenan wa yumitu, yuhyi kenan wa yumitu. Daga cikin bukatuna ni Habib Harun Abu Ahmad, ina roƙon Allah ya tsawaita bukatu, ya tsawaita kwana na cikin yaƙi da aƙidar sama da ta shirka. Allah ya tsawaita kwanaki na cikin yaƙi da kafircin ku. Wannan buƙatar ta buƙata ce. Yanzu zan iya roƙar annabi, ya Rasulullahi ka raya ni kenan, ya Allah, ya Rasulullahi ka raya ni. Wannan ba shine fa. Wai bu su yadda Allah ne kadai mai kashewa mai rayawa ba. Har yanzu ba shine fa gabar wai karatun da waɗannan gabo ta rayan wawaye ƙara faɗa. Wallahi wawaye ne, wallahi ya fusata, wawaye ne dan wawaye wallahi sufayen nan. Wannan shine gaba fa sabaninmu da mutanen nan. Wai sun yadda Allah ne kadai yake ranin duniya ko ba su yadda ba? Wannan shi da gabar sabanin. Duk wanda zai ja da kai ka tambaye shi, ka yadda Allah ne kadai ke gudanar da duniya, bayarwa da hanawa, kamar inda annabi ya faɗa bayan sallah muna faɗa Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Wai sun yarda da wannan addu'a da annabi ya koyar a dinga maimaita bayan sallah? Allahumma, ya Allah, la mani'a lima a'taita, ba mai hana abin da ka bayar. In Allah ya bayar, duk duniya ba wanda ya sai hana. Duk duniya, duk mala'iku ba wanda ya sai zo ya hana in Allah ya bayar. Duk annaba ba wanda ya sai zo ya hana in Allah ya bayar. Duk manzanni ba wanda ya sai zo ya hana in Allah ya bayar. Kai mahaliccin su ya bayar, su da aka halitta sa ana kana da hankali ko ba halitta sa kai ba ne ba? Ko ba Allah ne ya halicce su ba ne ba? Allahumma la mani'a lima a'tait wa la mu'tiya lima mana'ata. Ba mai bayar, ba mai ba da abin da ka hana, ba kuma mai hana abin da ka bayar. Allah subhanahu wataala shi kadai ne yake bayarwa, shi kadai ne yake rabawa, shi kadai. In kaga an hana wani, Allah ne ya hana shi, ba wani ba ne ba. Wai wannan mutanen sun yadda Allah ne kadai yake yin wannan ko ba su yadda ba? Akwai arne irin wanda bai yadda Allah ne kadai mai gudanar da duniya ba? Yanzu kai har kana jira sai mun zo malam Bafa sai ya buɗe Facebook ya gaya maka wannan mutanen arna ne. Kai kana nan kana musulmi, jira kake yi sai an gaya ma wai yanzu ka da wani a titi ya ce ai ba Allah ne kadai yake gudanar da duniya ba, ai akwai abokan gudanar da duniya tare da Allah. Wai kana jira sai ka jira mu har mun zo mun ce ma wannan arne ne? Kana musulmi dan musulma, kana jiran wai salafiyin, kana jiran wai Ahlus sunna, kana jiran malamai madauka tauhidi magada annabawa, wai jira kake yi, wai kana jiran su ƙara so su ce maka wannan arne ne? Kada ka ƙara jira, kada ka ƙara jira. Da zarar da kaga wanda bai yadda Allah ne kadai yake gudanar da duniya ba, yake biyan bukatu, yake warware matsaloli, yake ɗagawa, yake saukewa, yake bayarwa, yake hanawa, yake kashewa, da zarar da kaga wanda bai yadda ba ka ce arne ne, wallahi kakkai sallah bayansa. Wannan shi ne aqidar musulunci. Wannan ita ce aqidar musulunci. Akanta a kama mu, akanta a kashe mu, akanta a soke mu, akanta in an kashe a ƙone mu, akan mu ta an ƙone a zuba tokan, duk abin da za a yi. Amma na rantse maka da Allah, gaskiya ne, shirka fitina ce. Malam Musa Suleiman, Shirka ita ce asalin fitina. Shirka ita ce asalin fitina mana. In ba musifa da fitina ba, wai a ambaci Allah maɗata ya tashi hankalinsa, wai yayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me masifar? Wai yanzu an daina cewa amin saboda annabi ana cewa amin ya hayyu ya qayyum, ana ambatan Allah. Zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu fal hukmu lillah. Ku ka'idar ku da an kira Allah, idza du'iya Allah, in aka roki Allah wahdahu shi kadai, kafartum, sai ku yi bore. Bada ta yayi bore. Wannan shine addu'an nan fa muka ce wai ba za a roki kowa sai Allah ba, ba ga muka ce ba, ba a neman biyan buƙatar kowa sai Allah, sai suka tada bore. Wallahi wani lokacin in ka zubar da hawaye, ka zubar da hawaye don taya Allah kishi, don taya Allah kishi, wallahi wani lokacin waɗannan mutanen sai su ɓata makaran da wallahi lazim za ka kasa cin abinci. Wai Allah ne, wai matsayin Allah ne ya waye gari a haka tsakanin al'ummar musulmi. Wai idza du'iya Allah, wai halin arnancan mushrikancan wai a Kano akwai. Wai halin da mushrikancan malam suka faɗa wai a garin Kano, wai a Bauchi, wai a Najeriya, wai akwai waɗanda su ma haka suke. Idza du'iya Allah wahdahu, in an roƙi Allah wahdahu shi kadai, kafartum, sai su ce ba su yadda ba. Wa in yushrak bihi, in aka tara shi da wani wajen addu'a, tu'minu, sai ku imani. Wannan abin da mamaki ya faru ko ba mamaki ya faru? Yace da mamaki, iyaka mamaki, da mamaki wallahi. Wai kuma a wannan yanayin ne wai ake so wai mu yi shiru, mu yi me shiru, saboda 'yan maja suna cin abinci da maja, saboda sun yi maja, sun yi negotiating tare da su cewa kar ku taba muka fito, gashi nan sun balle. Shi dai Malam Nura Arzai, wani hamshakin sufi, ya ce daga yau ya daina. Kaga shi dama ashe matar da aka ya ɗauka an yi ta ne akan za a dinga shirka, ba za a yi magana ba. An yi kulla majar ne akan za a faɗi irin abin da Junaidu na Bauchi ya faɗa a ran Ɗayar Bauchi, mu ce ya Rasulallahi ka ba mu almadada almadada ya Rasulallah, الشفاعة الشفاعة يا رسول الله، النصرة النصرة يا رسول الله. Kai mu taimako in ba daga manzon Allah ba ne ba ma ba masu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akan wannan aka yi majar da suka ga mun yaga shegiya, mun takata, mun nuna ba a isa ai shirka ba, shine ya ce ya fasa majar, ya ce ya fita. Nura Arzai a nan gadon kai masallacin Ahmad Tijjani ko Ibrahim Yasi ya ce ya fita. Ashe wannan ya nuna ma 'yan maja sun yi maja ne don a daina yaƙi da shirka. Za mu yi shirka ku shiru, kar ku yi magana, kar ku ce mun yi shirka. Za mu yarraba haƙƙin Allah tsakanin halittun Allah, amma kar ku ce fa a'a ba mu yadda ba. Kada ku ja ayoyin Qur'ani, kada ku yi tafsirin ayoyin Qur'ani, kada ku hana shirka. Akan haka aka yi maja. Shi yasa yanzu sai suke ganin cewa wai mu ma daga cikin part ne na waɗancan, kuma gashi ba mu yi shiru ba, tunda su wancan ai sun yi shiru. A ganin kai an yi wannan raddin shirkar, duk shirkar da ake, duk arnancin da ake, na rantse da Allah a shekarun duk wanda ba su kai shekaru 40 ba irin nawa, wallahi tallahi bai isa ya ce ga wata kaka ta shirka da aka yi irin kwanakin nan a watan Allah, a wata mai alfarma na Ramadan. Wannan abu har ina, wannan musiba har ina, wannan bala'i har ina? A Ramadana aka yi kakan shirka, duk wani arne ya bayyana, aka zagi Allah, aka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Gadon Kaya suka yi shiru. Wai Dr. Sani, wai ni ban ma so ne magana akan matsalar ba, wai ana shirka, wai bai ma so ya magana ba, mawdu'in bai kai ya sa shi ya ji ya taho ya taya Allah kishi ba. Wai rigimar da ike yi, wai wasu za su yi suna a sanadiyar matsalar na Allah ya tsine wannan ra'ayin naka. Wai matsalar sa shine wai wasu za su yi suna, wasu za su yi shuhura sa aka wannan matsalar, wai shi bai ma so ya magana ba. Aka yi kakan shirka, aka bayyana kafirci, aka zagi Allah, aka zagi Allah a cikin Ramadan.
Amma mutanen nan suka yi shiru a Usman bin Affan, suka ki baiwa da kowa martani, suka ki magana, suka ki cewa ko to ko ba wanda ya ce a cikin su. Da ɗan siyasa aka taba, wallahi da tuni Lawan Triumph ya magana. Na aka taba matar Bichi, Lawan Triumph mumbari ya hau ya bata kariya. Amma yau aka taba Allah, ko tari bai ba akan matsalar. Aka taba matar Bichi saboda tana bashi duniya, ya hau ya bata kariya, ya ci mutuncin yan Kwankwasiya, ya zage su, ya ce ba su da albarka. Me laifin rashin albarkarsu? Me rashin mutuncin yan Kwankwasiya da ya kama sunansu a mumbari? Shine sun taba wai matar wani mutum Bichi, ya shiga ya bata kariya. Amma yau aka yi shirka, aka yi kafirci, mutane suka shiru. Wai waɗanda suka tsara shine mu, dalilin kiyayyar mu kuma shine mun taɓa malamansu. Wai dalilin shine mun yi musu raddi, mun wa malaman su raddi, wai mun wa malaman su raddi, wai wannan shine mu ana kiyayya da mu. Wai gwamnati ta kama mu, duk abin da ta yi mana mun cancanta, duk abin da aka yi mun cancanta, suna goyon bayan duk hukuncin da aka yi a kanmu. Me laifinmu? Mun ce ba za a bauta wa manzan Allah ba. Wai ba mu usulubi ba da muka ce ba za a bauta wa manzan Allah ba. Wai ba mu faɗi magana da za ta yi wa arna daɗi ba. Wai maganar mu bata gamsar da arna ba, bata gamsar da mushrikai ba, ta sa mushrikai sun zabura. Wanda mu mun san ka'idar zaburan mushrikai me yake kawo ta, ko ba haka ba ne ba? Eh, kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilai, haka Allah ya faɗa. Ibnu Kathir yake cewa kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilayhi min at-tauhid. Duk sanda ka kira mushrikai zuwa ga tauhidi, wallahi sai abun ya musu wani gingiringin, sai ya musu nauyi. Ba ma mamaki duk wanda ice zai faɗi shirka, zai yaga shirka, wai mushriki kuma bai ji komai ba, na rantse da Allah ya saba Qur'ani. Ga aya, ƙa'ida kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilai. Ƙa'ida zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum. In an kira Allah shi kadai dole sai sun yi bori. Wa in yushrak bihi, in aka yi shirka da Allah kuma tu'minu, sai su gamsu, sai su gamsu. Amma a wannan kadamin da ake shirka, a wannan kadamin da ake wannan kafircin, yan uwa, wai yan Usman bin Affan, wai ƙarƙashin wai wata lajnatu du'atus sunna, wallahi ƙarya kuke ku zama du'atus sunna. Na rantse da Allah ƙarya kuke ku zama du'atus sunna. Ko na tsaya yau gaban Allah, ƙarya ne. Babu wani Ahlus sunna da yake ɗaukar wata matsala ya sa ta gaban tauhidi. Babu wani Ahlus sunna da yake ɗaukar wani munkari ya sa shi gaban shirka, babu shi. Kowaye wannan ɗan bid'a ne, ba Ahlus sunna ba ne ba. Wai me Ahlus sunna? Ba mabiya ta farkin annabawa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi alazim, mutanen akwai abin mamaki, akwai lallai cewa ba addini ne a gaban ku ba. Kuma wallahi mu ne muku bishara mummuna, mu ne wa duk wani dan daɗi shirka mummunar bishara, duk wani dan daɗi kafirci mu ne masa mummunar bishara da cewa billahi alladhi la ilaha illa huwa, wallahi sai Allah ya karya ka ko ka tuba. Wallahi tallahi da Allah kake faɗa, ba da Baffa Hotoro ba. Wallahi da Allah kake faɗa, ba da Dr. Idris Dutsen Tanshi ba. Wallahi da Dr. Idris Dutsen Tanshi kake faɗa, kai ka salla Allah yanzu ka fi ƙarfinsa, da tun ka wuce gurin. Yadda Allah yake jigata ku, yadda Allah yake hajijiya, yake kulikulun kubura da ku, kun zo kun daddoge gaba kun ce ku ne masu da'awa a ƙasa, haka za ku mutu da'awar ta tafi babu ku. Wallahi Allah sai ya wuce ya yi maganin ku. Saboda haka ‘yan wa musulmi, gabar saɓaninmu da mushrikan nan ku riƙe ta dam. Wai Allah ne kaɗai mai gudanar da duniya ko yana da abokan tarayya? Wai aljanna in an je gobe kiyama, wa yake da wa ya mallaki aljanna, wa yake da ikon shigar da mutane aljanna? Allah ne kaɗai ko yana da wasu abokan tarayya da za su iya ɗuɗɗura ku a cikin aljanna ma Allah bai sani ba? Wannan shine ma'anar maganar da ake yi. Bid'a masifa ce, Malam Abdullahi, amma bid'a baridul kufr, albid'atu baridul kufr. Shi in ba fitina da masifa a shirka bid'a, sai kasance wata tsani ne na kafirci. Yanzu ka ji mutanen nan farko ba da kawururi muke kalubalantar su ba.
Matsalolin kuruji ne ko ba su ba ne ba? Yau matsalar mu da 'yan gadon kaya ba ta kuruji ba ce, ta tauhidi ce. Matsalar mu da su shine maja interfaith da suke da kiristoci shine har yanzu suke da shi tare da sufayi. Ba za a taɓa sufanci ba, ba za a yaƙi sufanci ba. Kuma wallahi ba mu taɓa yin alkawari ba ga wani halittar Allah, in dai halitta ne, wallahi ba a taɓa yin halittar da za mu yi alkawarin wai mun daina yaƙi da shirkar sufanci. Wallahi ba mu taɓa dainawa ba. Wallahi tallahi in za ku gaggauta, in kuna da wani mataki da za ku ɗauka, ku ɗauka cikin gaggawa, amma wallahi ku daina tunanin za ku iya barazanar da za mu daina faɗa da shirka. Wai ya Kabir Abdulhamid, wai ya ƙyala arna ya dawo kanmu, wai ya ƙyala mushrikai wai ya taho kanmu, ya nema na ƙarya, ya nema na ƙazafi, wai mun yi ɓatanci da manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wai mun nuna ladabi ga manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To bari kai mu nuna maka wata magana, bari mu nuna maka wata magana. Wai shin ma in ana maganar tauhidi, wai akwai ma batun ka ce ma wai an muna ladabi ne ga wani Allah? Wai akwai wannan karatun ma ko sai ɗan daɗin shirka a gurin su muka fara jin sa? Mu aqidar mu ta Ahlus sunna, lokacin da kake bayanin haƙƙin Allah, kake bayanin ba wanda ya cancanci haƙƙin Allah sai shi kaɗai, to a lokacin duk wanda ya ce ma ka muna ladabi, wannan bai gane aqidar Ahlus sunna ba, wannan bai gane tauhidi ba. Domin muna ladabi ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, domin muna ladabi a cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna ladabi a haƙƙin manzon Allah sallama ba shine ka ce baya halitta ba. Dan na ce annabi sallama baya halitta, wannan na muna ladabi kenan. Dan na ce annabi sallama baya kashewa, wannan shine muna ladabi ga Allah. Dan na ce annabi sallama baya ɗagawa, baya saukewa, baya duk ayyukan Allah baya yi. Ayyukan Allah na Allah ne shi kadai, rububiyarsa shi kadai, uluhiyarsa shi kadai. Na ce ma ko annabi bai da komai cikin ayyukan Allah da yake, baya taya Allah komai, baya gudanar da tare da Allah. Shine na ci mutunci. Ba maganar Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ga maganarsa, wai shin akwai ma hakan wannan abin da suke cewa muna ladabi? Bari mu nuna muku jahilcin yan gadan kai, jahilcin Dr. Sani, jahilcin Gidado, jahilcin Ali Yunus, babban limamin Usman bin Affan. Wannan mutumin ta bayyana bakin kuntukurmin jahili ne. Bari mu karanta magana Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah a cikin littafin sana Al-Istighatha fi Radd 'ala al-Bakri, shafi na 364, shafi na ɗadin mai littafin ya buɗa littafin Al-Istighatha fi Radd 'ala al-Bakri, shafi na 364, Ibn Taymiyyah ke cewa ar-rabi'u, abu na huɗu, innal kalama, lallai zance, idza kana fi siyaqi tauhidin rabb, in ya zo ana a tsakiyar tauhid, magana akan tauhidi, in ana tsakiyar magana kan tauhidi, wa nafi khasa'isihi amma siwa, in ana magana akan ana kore khasa'isullahi amma siwa Allah, ana kore abin da Allah yake banta da shi daga duk wanda ba Allah ba. Misali, Allah ya keɓanta da yaya musibu daga bayi, amma yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su. Allah ya keɓanta da mallakar amfani, Allah ya keɓanta da Allah ya keɓanta da waɗannan abubuwan. Lokacin da aka zo ana maganar waɗannan ababe da Allah ta'ala ya keɓanta da su, ana tsaka da wannan bayanin, ana magana mai fi siyaqi tauhidin rabb, ana magana a tsakiyar ta magana, ana batu kan tauhidi, wa nafi kasa'isihi, ana kore ababen da Allah yake banta da su, amma siwahu, daga wanda ba Allah ba, lam yajuz an yuqala, bai halatta a ce hadha su'u ibaratin fi haqqi man duna Allah min al-anbiya'i wal mala'ika. Ibn Taymiyyah ya ce bai halatta a ce wai an muna ladabi ga wanda yake kasan Allah ba cikin annabawa ko mala'iku ba. Lokacin da ake magana kan haƙƙin Allah, shi na Allah ne shi kadai. Muna cewa mala'iku ba sa kashewa, ba sa rayawa, ba sa azurtawa, ba sa talautawa, ba sa ɗagawa, ba sa saukewa, ba sa biyan bukatu, ba sa yaya talauci, ba sa azurtawa. Muna faɗin wannan, kada ka ce mun muna da ladabi, inji Ibn Taymiyyah. Ba a cewa lam yajuz an yuqalu hadha su'u ibaratin fi haqqi man duna Allah min al-anbiya wal mala'ika. Bai halatta a ce wannan ayi muna ladabi ne ga wanda ba Allah ba cikin annabawa da mala'iku. Ba a faɗa, inji Ibn Taymiyyah. Ina Ali Yunus daƙiƙi, Limamin Usman bin Affan. Ga Ibn Taymiyyah ya ce maganar da muka zo muna yi, muna cewa Annabi sallama ba a neman biyan bukatunsa. Biyan bukatu na hannuwa wa ke biyan bukatun bayi? Sai muka ce Annabi sallama ba a biyan ba, baya biyan bukatu. Sai muka ce Annabi sallama bai mallaka ba cikin mulkin Allah, mulkin duniya da lahira duka na waye? Na Allah ne. Babu wanda ya mallaki fuffuken sauro daga cikin mulkin Allah, ko akwai? Muka ce Annabi sallama bai mallaki komai ba cikin mulkin Allah. Wai wannan maganar ita ce muna ladabi ga manzan Allah. Ibn Taymiya ita ƙarya kake a Dr. Sani. Ina kurinka da kake cewa ka san Ibn Taymiya? To gashi al-Istighatha fi radd ala al-Bakri, budo shafi na 364, Ibn Taymiya ya ce ƙarya kake Dr. Sani. Ibn Taymiya ya ce ƙarya kake Alinus. Ibn Taymiya ya ce ƙarya kake Gidado. Ibn Taymiya ya ce ƙarya duk wani dan daɗi arna. Ibn Taymiya ya ce ƙarya kuke yi. Duk wani dan daɗi mushrikai, Ibn Taymiya ya ce me? Arna ƙarya kuke yi. Ibn Taymiya ke cewa idza kana innal kalama idza kana fi saqi tauhid rabb wa nafi khasa'isi amma siwa, ya ce lam yajuz bi halatta ba an yuqala, a ce hadha su ibara, wannan an muna na zance fi haqqi man duna Allah, a haƙƙin wanda yake kasa da Allah, min al-anbiya, cikin annabawa, wal mala'ika, da mala'iku. Ibn Taymiya ke cewa fa innal maqama, domin bigiran zance ana maganar cewa kaza na Allah ne ba wani tare da shi, kaza ma na Allah ne ba wani tare da shi, kaza ma na Allah ne ba wani tare da shi, in ana wannan maganar, innal maqama ajallu min zalika, muqamin ya wuce haka. Bigiran tauhidi ya wuce ana maganar ayyukan Allah ka kawo wani halittar Allah. Ana maganar Allahn da yayi duniya, Allahn da ya yi lahira, ya mallaki duniya, ya mallaki lahira, yake gudanar da duniya, yake gudanar da lahira. Daga wannan mahalicin ya wuce in muna maganar shi kaɗa siffofinsa da abin da yake ɓanta da su, muna korewa wanda ba shi ba cikin mala'iku. Muna, inji Ibn Taymiyya, ya ce muna korewa wanda ba shi ba cikin annabawa, an wuce ka ce wai wannan an muna na ibara, inji Ibn Taymiyya. Shi ma yayi batanci ga manzan Allah, to ku fito ku baranta daga Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya ya ce in dai ana maganar tauhidi ne, ana maganar siffofin Allah da abin da Allah yake banta da su shi shi kadai, to babu kyau, bai halatta ba ka ce wai an muna ladabi ga wanda ba Allah ba da aka ce bai mallaka ba ko bai iya baya yi baya yi. Wannan ba a cewa an muna ladabi. Ƙurunƙus ko ba ƙurunƙus ba? Ƙurunƙus. ‘Yan daɗi shirka. Na'am, fa innal maqama ajallu min dhalika. Ibn Taymiyyah yake cewa maqaman tauhidi ya wuce ana maganar haƙƙin Allah ka ce wai ga wani Allah ya za a ce ba shi da wannan sifar, ai an mun ladabi. Ibn Taymiyyah yake cewa kullu ma siwa Allah, duk wanda ba Allah ba, ya talasha, yana narkewa, inda tajridi tauhidihi, lokacin da ake magana tauhidin Allah. Duk wanda ba Allah ba, Ibn Taymiyyah, to ni abin da nake tambaya Dr. Sani a Alius, ku fassara min maganar nan ta Ibn Taymiyyah, wa kullu ma siwa Allah, duk wanda ba Allah ba, ya talasha, yana narkewa, yana zagwanyewa, inda tajridi tauhidi, lokacin da ake maganar tauhidin Allah, lokacin da muke maganar ba mamallaki sai Allah, ba mai azurtawa sai Allah, ba mai biyan bukatu sai Allah, ba mai yaya bala'ai sai Allah, ba mai yaya Boko Haram sai Allah, ba mai yaya kidnapper sai Allah, ba mai yaya corona sai Allah. Ba a cewa an muna na ladabi ga wannan Allah. Ya zaka ce sai Allah, sai Allah, sai Allah, sai Allah, sai Allah? Mushrikai da sun ji wannan dama an ce sai Allah shi kadai, sai hankalin su ya tashi. Kuma ya tashi ko bai tashi ba? To Ibnu Taymiya sai ya fara ba da dalilai akan cewa in ana maganar tauhidi baya halatta ka ce an muna ladabi ga wanda aka kore wa sifofin Allah. In muka kore wa mala'ika Jibrilu sifofin Allah, muka ce Jibrilun nan fa baya biyan bukatun kowa, Jibrilun nan fa alaihi salam baya azurta kowa, Jibrilu fa alaihi salam baya talauta kowa, Jibrilu fa alaihi salam baya wannan, bai halatta ka ce mun muna ladabi ga mala'ika Jibrilu ba. An ka faɗa haka kai mahaukaci ne, ba gane tauhidi ba. Shi yasa muka ce Dr. Sani jahili ne, bai san tauhidi ba. Alinus jahili ne, bai san tauhidi ba. Gida da jahili ne, bai san tauhidi ba. Duk Asadu jahili ne, bai san tauhidi ba. Duk wani dan iska jahili da yi magana ya ce wai an mun ladabi saboda an yi irin wannan salon, jahili ne, bai san tauhidi ba. Da shi da Ibn Taymiyyah, wa ya fi sanin tauhidi?
Wai ku kuka fi kowa sanin tauhidi, shekarun mu nawa muna faɗin tauhidin. Ai ba ka zo tauhidin ba, wai gida da yake magana tauhidi, yaron Turabi ba. Wai yaron Turabi, yaron Hasan Turabi. Ka karanta littafin As-Sarimul Maslul ala Doktor Turabi Shatimin Rasul? Ka gama da wannan littafin, ka musa raddi? Zagin da Ibn da mai gidanka gida da Turayom Abdul Muttalib, ka karanta raddin da aka yi mai gidanka Turabi sanda ya zagi annabi a Bahari a Khartoum? Ka karanta raddin da aka yi masa As-Sarimul Maslul ala Doktor Turabi Shatimin Rasul? Raji' wa qara'ahu thumma ta'udu ila Kano. Saboda kai wa musulmi, wannan shine aqidar mu da ba za mu daina faɗa ba. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, tare da cewa shine ahabbu khalqillahi ila Allah, tare da cewa duk halittun Allah da Allah ya halitta da ba wanda ya san adadin su, to babu gaban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi sallama. Duk wata halittar Allah bayan manzon Allah sallallahu ta'ala take a gurin Allah. Babu wata halittar Allah da ta kama ta ce wai ta kai ce kafaɗa da kafaɗa da matsayi a gurin Allah tare da manzon Allah, babu. Annabi sallama, Allah bai so wata halitta san da iwa manzon Allah ba. Allah bai daga wata halitta dagawar da iwa manzon Allah ba sallallahu ta'ala sallama. Allah bai kambama wata halitta kambamawar da iwa manzon Allah ba sallallahu ta'ala sallama. Allah subhanahu ta'ala bai taba halittar da ta kai manzon Allah ba, amma tare da haka bai zama sa'an Allah ba, tare da haka ba abokin aikin Allah ba ne, tare da haka ba abokin tarayyar Allah ba ne, yin ayyukan Allah, shi ma buƙata yake Allah ya biya bukatunsa. Shi yasa annabi yake addu'a, yake daga hannu ya ce Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Sai ya roki Allah ya shiryar da shi. Ya Allah, kai ma mu kai muke roƙo ka shiryar da mu. Annabi sallama yana roƙon Allah ya tsare shi daga talauci, yace Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri, ina neman tsarin kai Allah daga talauci. Annabi wa roƙa Allah. Annabi sallama ya zo yaƙin Badar, ya daga hannu yana addu'a har sai da ya kai kwarjallansa ya zubo daga fawarsa. Wa yake roƙa? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya saba a zo a ce udu'ullaha an yasqiyana, roƙa mana Allah ya ba mu ruwa. Sai ya daga hannu ya ce Allahumma sqina, Allahumma sqina. Sai ya roƙi Allah. Wanda yake roƙon Allah, ta ya zaka roƙe shi? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama bai mallaki biyan bukatunsa ba, in ji Allah. Walla amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ban iya mallaka kaina naf'an, wani amfani, wala darran, ko wata cuta, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama. Walau kuntu alamul ghaiba, da na san gaibu, lastakthartu min alkhairi, da na yawata alkhairai, wa ma massani su, da mummuna bai shafe ni ba. Annabi sallama kenan. Wannan shine matsayin annabi sallama, ya zama mafificin halittar Allah, ya zama mafi badadin Allah, shine Khalilullah. Ishe Allah ya riƙe da badadi dan gaban goshi. Wannan shine matsayin annabi sallallahu ta'ala alaihi sallama. Ba za ka shiga aljanna ba sai ka bi shi, sai kai masa da'a. Wannan shine matsayin annabi sallama. Muna kudirce duk wanda bai bi manzon Allah ba sallama, wallahi tallahi wuta dai shi. Wannan shine kaidar aqidar mu ta Wahabiyya, ko bai ta bace ba? Muhammad bin Abdul Wahhab ne ya ce cikin masail ɗinsa guda uku, yake cewa anna Allah khalaqana wa razaqana wa lam yatrukuna hamalan bal arsala ilaina rasulan man ata'ahu dakhala aljanna wa man asahu dakhala an-nar. Wa ad-dalil qawluhu ta'ala inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa asa fir'aunu rasula fa akhadnahu akhdhan wabila. Duk wanda ya ƙi bin manzan Allah, wallahi dan wuta ne. Duk wanda ya mutu bai bin manzan Allah dan wuta ne, amma fa ba san Allah ba ne. Yawwa, ba abokin tarayyar Allah ba ne ba, ba a bauta masa tare da Allah. Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana, ya karantar da a wai annabi sallama alaihi wasallam da yake kunutu ba ce yake ta Allahumma al'an fulanan wa fulanan ba, Allah ka tsinewa na ka tsinewa yake roka. Wai wannan musulmi ba musulmin da bai san wannan ba. Addu'a annabi sallama ya karantar da falalar addu'a ko bai karantar da falalar addu'a ba? Ya karantar da falalar addu'a, falalar addu'a, falalar roƙon wa, falalar roƙon Allah subhanahu wataala. Domin bayan biyan bukatunka da Allah zai ba, Akwai kuma lada, ibada ce. Shi yasa an ka daga hannu ka roki Allah arziki, ya baka arzikin, bai baka arzikin ba, kana da ladan wannan addu'a. Saboda me? Ibada ce. Saboda haka ƴan uwa musulmi, alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wataala. Wallahi duniya tana fahimtar wayannan mushrika. Yanzu irin wannan magana da ita ce karatunmu na yau ta madatai. Ba wani in faɗa muka yi muka ce mutanen suna adawa da a ambaci Allah, sai ka ce mi? Amma ga shi ya kira kiran sunan Allah ya hayya qayyum, ya kira shi da suna mi? Ya kira shi da suna musifa. Ya yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me ya faru? Wai ana cewa amin ya hayyu ya qayyum maimakon amin ya dan annabi. Idza dhukira Allah wahdahu wa idza dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Allah ta'ala ya ce idza dhukira Allah wahdahu, an ambaci Allah shi shi kadai, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, sai zukatan waɗanda ba su imani da lahira ba ya kyamata, ya kyamaci abin, ya ji ya haka, ya za a ambaci Allah wahdahu? Idza dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina yu'minuna bil akhirah. Da an ambaci Allah shi kadai sai su kyamaci abin, ba sa so. Ya za a ambaci Allah shi kadai? Ya za a ce Allah shi shi kadai? Wai shine matsalar. Ya za mu ce biyan bukatu na Allah ne shi kadai? Ya za mu ce azurtawa na Allah ne shi kadai? Ya za mu ce dagawa na Allah ne shi kadai? Ya za mu ce warkarwa daga cutuka na Allah ne shi kadai? Ya za mu ce biyan bukatu na Allah ne shi kadai? Ya za mu ce yaya kunci na Allah ne shi kadai? Ya za mu ce yaya musifu na Allah ne shi kadai? Ya za mu ce ba wani da yake yin waɗannan tare da Allah? Shine laifin mu. To dan Allah kar a ban mu rayu. Duk wanda yake da ikon ya daura mu ba Allah ba, ya ban mu kuma kwana ba mu yafe mai ba. Muka tafi akan wannan, akwai daraja. Shi ne aikin annabawan, shi ne aikin manzannin, shi ne aikin annabawan, shi ne aikin manzanni. Shi kuma sufanci ya gina kan akwai wasu ba fa annabi suke ba fa, wallahi ba da annabi suke karewa ba. Yan saruriya, yan kadan kaya, waɗannan malaman su suke karewa da muka yi musu raddi suka kasa mai mu amsa ta ilimi, suka kasa ba mu amsa da ilimi. Mun musu raddi na ilimi, sun kasa ba da amsa ta ilimi, sai suka koma a kama su. To a kama mu mana, sai mun me ya kama mu? Daɗin ta waɗanda za a kama ɗin sun fi ka suna da hankali, ba irin ka ba ne mahaukata. Su masu kamawa waɗanda suka yi su ce Habibu wuce mu tafi, in wuce kuma wallahi ba zan ce musu a'a ba, ina ba za mu da kuma wallahi ba zan musu kuruji ba, kuma wallahi ba zan daina musu addu'a ba. Ko ina burzin sai ne addu'a Allah ya taimaki gwamnatin jihar Kano. Aqidar mu kenan. Ko muna prison wallahi sai mun ci gaba da musu addu'a. Na rantse muku da Allah. Kuma ya ishe ku misali, Ibn Taymiyyah yayi ko bai ba? Aqidar mu kenan. Wallahi tallahi, domin mu mun san cewa waɗannan mutanen in banda sun fi sufayen nan hankali, in banda sun fi waɗannan 'yan saruriyar hankali, da tuni ba wannan magana ake ba. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Amma gashi nan mu shiga kasuwa mai kasuwancin mu, mu shiga wacce kasuwa mu fita wacce kasuwa. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Eh, mu shiga wacce kasuwa mu fita wacce kasuwa, mu fita wacce kasuwa mu shiga wacce kasuwa. Saboda ita hukuma ta san me muke faɗa, sun fi ku jin me muke wannan wa'azi namu, sun fi ku sauraron mu, sun san me muke faɗa wallahi, sun fi ku fahimtar addinin Allah. Wallahi ka'idan nan ta in Allah ya baka mulki sai Allah me wa zaqahu basatan fil ilmi, ilimin da waɗannan jagororin namu suke da shi wallahi duk gadon kai ba mai wannan ilimin, duk gadon kai ilimin me, ilimin sanin makamar abubuwa. Ina ba za manta ya za a gudanar da abubuwa, ina ba za manta me wane yake nufi. Yanzu Malam Abdul Muttalib gida da ya fallasa kansu ko bai fallasa kansu ba? Yana cikin maganar manzon Allah, wai ma tukunna me yasa suke zagin Jabir da Albani? Amma gwamnati ki ma tambaye su, su ban malaman mu ba wanda ba su wani ba, sun yi wa Dr. Sani, sun yi wa Malam Abdul Wahab. Amma ana maganar manzon Allah kake kawo malaman ka? Ashe ƙarya kake, ba manzon Allah ne a gaban ka ba. Fa buhi tallabi kafara, fa buhi tallabi kafara. Allah ya tona asirin su. Duka matsalar su gida da shugaban masallatan Izala na jihar Kano gaba ɗaya shine yayi magana da ta bayyana me suke kai. Yace wai me yasa ma suke taɓa malamanmu? Ke gwamnati ki ma tambaye su me yasa suke taɓa Albanin Zaria? Me yasa wai mu muke taɓa Albanin Zaria? Da Allah mun taɓa shi? Ni wallahi ba mu taɓa da balle taɓa shi. Mu ne kuke ja za ku kashe mu, mu taɓa shi wallahi. Ce muka ce magana shi ta kaza ba daidai ba ce ba, ga dalili daga littafi da sunna, wanda zai iya ya ce mana ba haka ba ne, shikenan mun gama. Hukuma duk abin ba tashi hankali, mu ba ma ta za mu ɗau mataki ko ba ma ta za mu ɗau bindiga, ba ma ta za mu ɗauki makami akan kowa, Muna ganin ma wanda iyaka dan bid'a ne, wannan shine aqidar mu, dan iska ne addini, ba mutum ba musulmin kirki ba ne duk wanda ya haka. Amma a ilimi muka ci, irin yadda a boko an yadda kai research, wani ya zo ya yi research ya saba wa naka research, ya kuma ɗauki abin da ka dogara da shi a research ɗinka ya ba da amsa gaba-gaba ya warware wannan. To a addini ne ba a wannan? Mutanen nan ko ba a raba da boko, ina ba za mu fahimta, suna ganewa. Ko ba kuma ba da za ka shi ya zama shugaba sai ya yi shiga aji, ko ba ka ba ne ba? Ya san me references haka da ko ba ka ba ne ba? Ya san kai magana ka buɗe littafi, ya san kuma me ya san kuma ka zo kai bincike ya saba bincike na. Yanzu akan polio ba bincike daban-daban ba, yanzu akan wayan an yi auren wuri yana kawo yoyon fitsari, ko ba bincike daban-daban ba? A nan Bayero University mu muna dalili, a Bayero University an tattauna, wani doktocin sun ce binciken mu kaza, wasu sun ce ba haka ba ne kaza. Yau sai a musulunci ne ba za a yi ba? Shine sai muka ce Malam Albani Zaria, nan gurin ba haka ba ne, nan ma ba haka ba ne, Dr. Sani, nan ma ba haka ba ne nan. Amma mun ce za mu ɗau mataki, mun ce za mu ɗau wuka akan wani, mun ce za mu yanka wani, mun ce gwamnati ki kama shi saboda yayi fatawa addini ba daidai ba. Eh, to mu dan me sai dai kawai kama mu saboda ba karatu? Saboda mu ba za a iya tunkarar mu da karatu ba, kawai dai a kama mu kawai mu shikenan, dai a zo a sa mana me suke da suna, kawai shikenan a kama mu, shikenan mu, shikenan mu, shikenan mu, shikenan dan Allah mu shikenan kenan. A ji tsoron Allah, wallahi nan ba addini kuke, kuma wallahi duniya tana gane ku. Kullum ta Allah wayoyi muke karɓa, wallahi gane ku ake. Kai wani ladani na cin manya-manyan masallatan nan ma mala yake kiran wa yake shi fa wallahi ya fahimci abin nan ba wai wanda aka faro ba ne ba, annabin nan yanzu ba shi ba ne ba, ya dai zazzage mu ya kafirta mu ma, amma dan Allah ya haƙuri. Nace wallahi talla Allah ya canja ma duk munanan nan su zama kyawawa. Ni ina son haka. Duk zunubin da kai na tsine min da na kafirta ni, Allah ya mayar da shi lada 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 lada, kai ya baka ma haka kawai ya goge zunubin, a'a ya mai da su lada. Allah ya canja ma munanan zama kyawawa, Allah ya sanya shi kafara gare ka. Na je menene wannan? Dan ka zage mu, dan ka ci mutuncin mu. Nace yanzu dai ba ka gane ba? Yace na gane. Nace ka gane ba a roƙon kowa sai Allah? Yace na gane. Ka gane ba rashin ladabi ba ne a ce manzon Allah baya kashewa baya rayawa? Yace na gane. Nace ka gane ba lai rashin ladabi ba ne a ce annabi bai biyan bukatu, shi ma yana neman biyan bukatunsa ne a gurin Allah? Yace ya gane. Nace to alhamdulillah alladhi ja'alaka minal muslimin almuwahhidin. Saboda haka kullum fahimta ake yi, su ko kullum hayagaga suke yi. Gwamnati ta gane, al'ummar gari sun gane, yanzu ku ne kawai ya kamata ku zaure ku gane. Shi yasa ku ga muna tausasa lafazi, ba ma yin zafi, ba zagi, ko ba ga ba ne wala ba muna yi mu daga bindiga haka, ko ba ga ba ne ba, ba ma mu da ita wallahi, ban ma iya riƙe abu wallahi, in na daga ba za ta yi rinjaya ta. Ina ba za mu fahimta. Amma magana ce ta karatu a littafi, magana ce ta bayani da fatar baki. In kuna qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, qaida qur'ani kenan. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Allah ce kul hal indakum min ilmin, ga musu ya Muhammad, hal indakum min ilmin, akwai wani sauran karatu ne, akwai wani karatu ne, aw asaratin min ilmi kenan ko, in kuntum sadiqin, asaratin min ilmin, ko da wani dan burbushin ilimi ne da Allah a fito mana da shi, ba kawai a wannan bari ba alis wannan ladabi ba tsari ne da Ahlus sunna ba, ko sun ce su Ahlus sunna ne, ba Ahlus sunna ba ne ba. Ibnu Taymiyyah ne ba Ahlus sunna ba? Ibnu Taymiyyah ne ba Ahlus sunna ba? Ahlus ta me ka sha ne ka kawo mumbarin? Eh, ta me ka sha ka kawo mumbarin alinus? Kawai ka ba Ahlus sunna ba ne mu, haka muke muku da muka ce ku ba Ahlus sunna ba ne ba. Yanzu ba ce muka ce jahili ne kai baka san tauhidi ba, wanda bai san tauhidi ba bai zama Ahlus sunna, ko ba haka muka ce ba? Maganar mu da karatu ce, hukuma ta gane ku, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi salihat, gida da ya fallasa ku irin haka kuma su ma su bai Allah ya fallasa su ba, amma ba ma'aikin ne a gaban su ba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Dan gidan Dayar Bauchi ya je duk wanda ya taba mana Shehu ne ko ba Shehu ne ko ba ya faro magana da annabi sai kuma ya zame ya kyala annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya koma duk wanda ya ƙara taba mana Shehu ne za mu yanka shi, za mu yanka shi. To yanka kuma sai me? Na rago nawa muka yanka mu? Rago nawa muka yanka? In ka je za ka yanka mu, in ɗayan biyu ne, ina fata mun fahimta, ko dai ka fi ƙarfin hukuma, kuma wallahi baka fi ƙarfin ta ba, wallahi tana sana da kai, wallahi baka fi ƙarfin hukuma ba. Ni ina da yaƙini ƙarya kake da kai da duk ayar yan Tijjaniyar Najeriya ko ce kun ƙarfin hukumar Najeriya, Allah ba ku fi ƙarfin hukumar Najeriya ba, tana kallon ka, tana sana da bai kai. Ina ba ta mun fahimta. In ka gane wannan to sai kai wa kanka kiyamul laili. In ka fi ƙarfin hukuma kuma ka tsallako, to ka fi ƙarfin hukumar Najeriya ma balle ni, ina ba ta mun fahimta. Amma kuma ya kamata ka gane baka fi ƙarfin Allah ba kuma har ila yau. Kakka manta Abu Abraha da ita kowa ficewa yi daga Maka, ko ba kowa ficewa yi ba, har masu ƙarfin aka bar shi da Allah, kai ma mu baka da Allah. Kuma wallahi Allah ya isa ya karya kashin bayanka da bayan babanka, dukan ku zai karya ya wasar, ba ruwan Allah subhanahu wataala. Duk wanda ija da Allah, Allah balbas, Allah zai karya shi wallahi. Saboda haka maganar da muka ce, me laifin da muka yi muku, mu maimaita. Manzan Allah sallallahu ta'ala sallama baya biyan bukatun bayi, baya yaya masifin bayi, baya yaya masifu in sun sauka. Me yayewa shine Allah. Allah ne ya ce shi kadai ne yake. Amma yujibul mudarra idza da'a, wa ke biyan buƙatar matsatse in ya kira Allah? Wa mutsarra matsatse, wa ke biyan buƙatar matsatse in ya kira Allah? Wa yakshifu su, wa ke yaya munanan masifu, wa ke yaye su? Allah ne ko akwai wani? Allah ne. Wani ya ce a Najeriya, a Najeriya yake ƙwarai da gaske. Allah ne ko wani yake ya musifu? Yace Allah ne, Allah ne. Shi kadai ne ke ya musifu. To wannan shine aqidar mu. Wannan shine aqidar mu. Akan wannan sai muka ce to in haka ne ba za a nemi taimakon wanda baya yi ba ko? Yanzu idan ka zo ka san ni din Habibu miskinan za mu tara batun ɗin nan yadda nake. Kawai ga ka ce Abu Aman da Allah a ramin miliyan 1. Abu Aman da Allah a ramin miliyan 1. Dan Allah rashi zagi na kai ko ba zagi na kai ba? Allah ya isa ma zagi na kai wallahi. Saboda ka san ina na ɗau hanyar ta, ina na ganta. Ina ba ta mu bayyana. To haka ne sai ka zo ka an raini ne baka Annabi sallama ka ce wai ya Rasulullahi ka ba mu, wallahi raini ne. Bayan mun Rasulullahi ya ce la mani alima a ataita wa la mu'tiya lima mana'ata. Babu mai bayarwa sai Allah, haka Annabi sallama ya koyar. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Wa ya faɗi wannan? Sai kuma ka mai da magana tashi wata zuri. Wai ya ce ka roƙe da ka roƙi Allah ɗaya. Sai kuma ka ce to ba ni kai ma. Shi yasa fa shi mushriki kullun zagin Allah yake, zagin manzon Allah yake. Wannan cin mutunci ne ga annabar rahma Muhammadu ibn Abdullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Saboda haka ba za mu daina magana ba wallahi, bayani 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 gashi nan. Al'umma kuma suna ta fahimta, muna gode Allah. Ina ga Malam Abdul Basit Sa'id Inagi daga jihar Naija ya kawo mana ziyara, ina ga kamata ya tofa mana wani abu a ƙarshen nan ya zama mun yi wa khitamuhu miskun. Allah ta'ala ya albarkace mu da abin da za mu ji daga gare shi. Tafaddal Sheikh.
الحمد لله وبه نستعين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين، أما بعد. Allah ya saka wa Malam Habibu da alkhairi. To lallai babban matsala wanda yake tattare da sufaye, musamman Tijaniya, shine matsalan da yake tare da kafirai na da. Abin da ya sa mutanen nan suka gagara, suka ki karɓan dawon tauhidi, shine irin fahimtar da kafirai na da suke da shi. Wannan fahimtar yana tattare da su. Fahimtar kafirai wanda suka wayanda suka ki karɓan dawon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine a fahimtar tasu, wanda za a aiko musu ya zama manzo bai kamata ya zama mutum irinsu ba. Kafiran da kenan, fahimtar su kenan. Shi yasa lokacin da suka kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka ce mai to idan mulki kake so za mu baka mulki, dukiya kake so ba za mu baka arziki, aure kake so za mu baka. Sai annabi ya kiyarda da maganarsu. To me suka koma faɗa? Abinda suka koma magana a kai a ƙarshe shine wa qalu ma li hadha ar-rasul, wani manzo ne wannan, ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq. Ya za a zo a ce a aiko wani wanda yake manzo ya zama yana cin abinci? Ka gani, in dai kana da matsala a kwakwalwarka cewa manzon da aka aiko bai kamata ya zama mutum irinmu ba, To a nan ma ba za ka karɓa dawon tauhidi ba, ba za ka yadda da dawon tauhidi ba. Wannan shine babban matsalar su. Kafiran da suka ce ya wani irin manzo kenan, ai kamata ya ce wannan manzon akwai mala'ika tattare da shi. Ya za a ce manzo yana cikin kasuwa yana kasuwanci? Saboda a wajensu suna fahimtar cewa ko annabi da ya zo da da'awan nan sallallahu alaihi wasallam ya zo ne don neman mulki, kuma sun san cewa a al'adarsu masu mulki ba su zuwa kasuwa, ba ganin su a ko'ina haka. Mutane ne wanda gani suke yi cewa bai kamata a aiko musu mutum wanda ke cin abinci kuma yana yawa a kasuwa ba, yana zuwa yin kasuwanci ba. Shi sa suka ce wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fi al-aswaq. To haka su ma 'yan Tijaniya a fahimtar tasu ba yadda za a yi Allah ya aiko mana wani a matsayin shi ne manzo kuma ya zama mutum irinmu. Wannan shi ne fahimtarsu, shi ne kuma ya sa wato suka ki karɓan dawon tauhidi. Saboda gani kuma idan za ku lura kafiran daɗin nan, wayannan kafiran da fahimtar tasu na cewa bai kamata a aiko musu manzo ba irinsu shine manzon ya zama yana da mulki, ba wai cewa suke yi manzon shi ma ya zama ana bauta masa ba. Amma suna yanzu nan kafircin su ma ya fi na da kenan. Su a fahimtar su wanda zai zama manzo to ya kamata ya zama wanda yake raba ibada ne da Allah. A fahimtar tasu kenan. Shi yasa ko wannan yaro Abul Fatih yake ƙoƙarin cewa, ya ce idan ka duba Alkur'ani gaba ɗaya babu inda Allah ya faɗa cewa annabi bawa ne, ya ce face sai a gabansa sai ya faɗi wani khususiya nasa. Kamar da Allah ya ce kul innama ana basharun mislukum, to ya ce ai kuma Allah ya ce yuha, gashi kuma to ina kuma za mu tambaya ne sai mu ce to yuha ɗin nan ya fitar da shi daga zaman shi bawa, ya fitar da shi. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Abdihi bawa ne, bawa ne
تبارك الذي نزل الفرقان على
ala abdihi, subhanallazi asra bi abdihi laylan.
أنه لما
To alqur'ani ya kira annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dawa bawa. Hadisi ma ya tabbata sahabbai radiyallahu anhum suna tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka ce masa anta afdaluna, anta a'zamuna. Suka fara faɗin maganganu, kuma wayannan maganganu fa gaskiya ne fa. Sahabbai da suke gaya ma annabi cewa anta afdaluna wa a'zamuna, annabi kai kafi mu fulala, ai wannan maganar gaskiya ne. Amma duk da haka annabi ya ce musu qulu bi qawlikum la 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 yastajriyannakum ash-shaytan qulu Abdullahi wa rasuluhu, Abdullahi wa rasuluhu. Ko kuma wata riwaya ce innama ana Abdullahi wa rasuluhu. Duk da cewa sahabbai sun yi magana da magana ce na gaskiya, amma kuma annabi bai yi shiru ba sai da yi magana, saboda kada a zo a wuce gona da iri, a wuce iyaka. Amma magana sahabbai ba su yi maganar kafirci ba, cewa suka yi annabi kafi mu falala, kuma maganar gaskiya ne. Amma duk da haka bai yi shiru ba sallallahu alaihi wasallam, sai da ya koya musu tauhidi. Kenan mu gane cewa alkur'ani abin da ya tabbata, musulunci abin da ya tabbata, annabi Muhammadu ma sallallahu alaihi wasallam abin da ya tabbata shine shi bawa ne irin mu. Kuma ayan nan ya zama Ayan da kowane sufi, kowane ɗan bid'a bai sai karya wannan ayan ba. Kul innama ana basharun mislukum. Allah fa da Allah zai iya tsayawa maganarsa kul innama ana basharun, kuma magana ya isa. Amma tunda Allah ya san cewa akwai masu musu, akwai mushrikai, sai ne kuma ya kara tabbatar da abun mislukum, irin ku, irin ku. Jama'a annabi ana mai wahayi, eh wa ana mai wahayi. Ai ko a cikin bayi gaba ɗaya an fi juna falala, ko ba haka ba? Ko a cikin annabawa ma. Aha, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Akwai falala. Bayan annabawa ma a cikin sahabbai ma akwai falala. Akwai wanda suke manya ne, sun fi wane da wane. To amma duk wannan falalan da Allah yake yi wa bayinsa baya fitar da bawa daga zamansa bawa. Baya ɗauke shi a matsayin bawa ya kai shi wani matsayi daban. In ka ce annabi ba mutum ba ne irinmu, to mala'ika ne? Aljinnu ne? To waye shi? Abin da kake nema shine wa ka ɗauki hakoki na Allah ka je ka bawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma wannan shine babban abin da annabi Muhammad ya zo ya yaka sallallahu alaihi wasallam. Ko hadisi wanda yake mashhur, hadisi sananne a wajen ɗalibai ma ana koya musu, da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aiki Mu'az zuwa Yaman, me ya ce masa? Yace falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi ila an yuwahhidu Allah. Idan ka je Yaman, abu na farko da zaka fara da shi shine wa? Kai dawa zuwa ga bautan Allah ki kadai, bautan Allah kadai. Bai ce in ka je ka gaya musu cewa ni manzo ne kuma na zo ne ni ma bauta min da Allah. Annabi bai ce haka ba. Saboda abin da ma aka aiko shi, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut.
رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا
Kuma duk annabawa gaba ɗaya, duk wanda ya je wajen al'ummansa cewa yake yi, ya qaumi ibudu Allah ma lakum min ilahin ghayr. Ina ganin wannan shine takaitaccen wato ta'alik wanda nake da shi akan maganar da Malam Habibu yayi. Allah ya saka mai da alkhairi. Tafaddal.
Allah ya saka wa Malam Abdulbasit Sa'id Inagi Abu Khansa da mafificin alkhairi ci wannan kalmomi nasa takaitattu masu kuma fa'idar gaske, inda ya ƙoƙarin kulla mana alaka ko kuma tabbatar da alakar da akwai ta tsakanin mushrikan yau da mushrikan farko. Har kullum dai shine waccan aya, kabura alal mushrikina ma tad'u ilayhi min at-tauhid. Wadancan kullum Annabi sallama yayi musu da'awa, bai kun su ɗauke shi a matsayin da ya gaya musu, Allah ya aiko ni, ya ce in ce muku ka ni kaza ne, shi kuma shine abin bauta. Sai su cakuɗa kashin, su ce ba li hadha rasul ya akulu ta'am wa yamshi fil aswaq. To kaga babu cin karo tsakanin ka zama annabi da kuma ka zanto kana tafiya kasuwa kana cin abinci matsayin ka na halitta na mutum. A nan za mu takaita yan uwa musulmi, in Allah ya da saurare mu karo na gaba, wannan mutum Abubakar Malati da saraunan mushrikan da yan daɗin su da yan daɗin shirka, za mu ci gaba da ba su amsoshi akan shubohinsu a ko da yaushe. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya tabbatar da mu akan musulunci da kuma sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Haka muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da tauhidi a zukatan al'umma, ya faɗa ya yaƙi shirka, ya cire ta daga cikin zukatan al'umma. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala duk wanda yake mai tsayawa ne da ƙoƙari da kai mari da kai goro dan ganin tauhidi ya tsayu ya yaɗu, Allah ta'ala ka tsayar da shi, Allah ka bashi kariya irin wacce kake bawa annabawanka. Allah duk wanda ya riƙe wannan gado na annabawa na da'awar tauhidi, Allah ka bashi kariya. Allah subhanahu wataala kada ka kunyata tauhidi, kada ka kunyata addinin ka. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.